To jama'a, ku sa al'ummar Nijar a cikin addu'a, musamman sojawan Nijar. Ana jin ƙaran harbe-harbe a gurare daban-daban da ke babban birnin Yamai da ke jihar Nijar kenan, babban birnin Yamai kenan na jihar Nijar kenan, wanda ana jin ƙaran harbe-harbe a yanzu a cikin daren nan a gurare daban-daban, wanda a gurare daban-daban da ke cikin barikin Nijar. Saboda haka akwai dai yunkurin wani abun yana son faruwa, amma duk abin da yake faruwa dai zuwa anjima za mu ji koma mene. A sa su a cikin addu'a. Kun san dai irin halin da ya Nijar da Mali da Burkina Faso suke, musamman tsakanin wa'annan kafiran ƙasashen da suke so su ga an tabbatar da zalunci ba wai adalci ba. Saboda haka a sa su addu'a sosai. Duk abin da yake ciki dai za ku ji mu bi iznillah. Wani jama'a, jamhuriyar musulunci ko anya a wannan duniyar tamu take? Anya a wannan duniyar da muke rayuwa, muke ganin rayuwa, anya ku ita ce? Anya a wannan karnin muke da ita kuwa? Anya ba jawo mana karnin shekara 200 ko 300 take dawo mana da shi wannan karan ba? Wai jama'a, kuna labarin cewa akwai barrack na ƙarƙashin ruwa wanda jamhuriyar musulunci ta ƙirƙire shi, in banda sabbin makaman da ba a taɓa ganin shi ba, su sous-marin sous-marin, su drone drone mai tafiya a ƙarƙashin ruwa, da irin gudun shi da irin makamansa, da irin gudunsu da irin ƙarfinsa. Yau kuma yau shine ta riga ta fito mana da shi a yau, bayan makaman da ta shirya da kuma shirin da ta yi da kuma technology ta yadda take sarrafa kayan yaƙin ƙasar American take kwacewa a hannunta. Bayan wannan kuma ga wani tanadi kan tanadi, bayan duniyar ƙarƙashin ƙasa da take da shi a ƙarƙashin ƙasar Iran da duniyar makamai da take da shi, yau kuma ta fito da wannan shahararren, wato air defense ɗin nata na ƙarƙashin teku, ta fito kuma har ta nuna iya adadin yawan makaman da yake cikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya tsaya wa Allah kuma dole ne sai ya ga canji a rayuwarsa. Wallahi jamhuriyar musulunci ba tafiya take da mu ta wannan karnin ba, ɗauko wani karni take tana jawo da shi wanda babu yanda aka iya ita. Wallahi dole a yi mata mabaya'a. Jama'a, bayan sous-marin sous-marin da jamhuriyar musulunci ta kirkira na ƙarƙashin ruwa, wanda su da kansu sun tabbatar da cewa fa ba wai maganar nukiliya ma yanzu ake maganar nata ba fa, nukiliyoyi wanda yake cikin wannan sous-marin din nata na jirgi na ƙarƙashin ruwa na wannan tekun nata, wanda an hasko su babu iyaka. Ga kuma sabbin jirage masu tafiya a ƙasar ruwa, in sun ga dama kuma su yi tafiya a saman ruwa, wato drone drone na saman ruwa. Shi a cikin ruwa yake amfani da shi, ya zai iya tafiya a saman ruwa, zai iya tafiya a ƙasar ruwa, kuma zai iya tafiya a sama duk shi shi kadai, zai iya tafiya a sama duk shi shi kadai. Ga sabbin makaman da ba su taba ganin irin su ba, ga kuma yanda ruwan gabaki ɗaya, wato iya barrack ɗin nan, yake gano duk abin da yake cikin wannan tekun, ko da kifayen da suke cikin wannan tekun ne. Wa'annan ma'aikata na cikin barrack ɗin sun san da wannan ruwan, ko da kowane irin adadin kifi ne. Kuma idan abu ya tunkaro suna kallon su kai sun ga dama. Wallahi jamhuriyar musulunci da ba ta yi ma amfani ta ƙwace technology jiragen American ba, iya wannan barrack ɗin kadai kadai wallahi ya isa a cikin minti 6, kai a cikin saƙon 6, kai a cikin minti 5, wallahi ya isa ta lalata jiragen ƙasar American gabaki ɗaya. Muna nan muna, shi yasa muke gaya muku kullun canja musu tunani take yi, kuma haka za ta tafiya, kullun tana canja musu tunani ne. Jama'a, barrack ne fa, barrack ne aka samu air defense na kere-keren makamai, shi a cikin a ƙasar ruwa yake, da ma'aikatan daban, da jiragen da suke cikinsa daban. Komai na cikin wannan barrack ɗin wallahi ba irin na sauran duniya ba ne. Komai da kuka sani, da makaman da kayan yaƙin da sous-marin ɗin da abubuwan da suke ɗauka da iya makaman da suke ciki, kai daidai da makaman da za a iya harba shi a cikin wannan barrack na ƙarƙashin ruwa daban yake da sauran mutanenmu da wannan duniyar. To yau fa ta riga ta hasko shi. Ya ne America? Ya ne munafukan ƙasashen musulmai? Ya kuke? Ya ne Turai ko American? Ya ne ƙasar mamaya? Ina kuna, ina jamhuriyar musulunci ta yi wannan ƙarfin? Kuna ina take amfani da wannan technology? Kuna ina? Bacci kuke yi ne? To na rantse da Allah, Allah ne, sai dai ku haƙura kawai ku risina. In ko ba haka ba, duk lokacin ku ne riga ya zo, wallahi sai an shafe ku. Da ina da jamhuriyar musulunci tana ba ku dama ko ku tuba ko kuma ku kawo kanku da kanku a yi muku aiki cikin ɗan lokaci kaɗan. To bai kamata in kalli wannan bidiyon ban nuna muku shi kun gan shi ba. Gashi nan dai kuna kallon sa. Wannan barrack ne na ƙarƙashin ruwa fa, bayan bama baman da ta nuna shekaran jiya, bayan amfani da ta yi ta dinga ƙwace ikon jiragen ƙasar American wanda ya matso jiragenta, bayan drone ɗinta da ake ganin ya fi kowane drone ƙarfi da kuma satan bayanan ta. A'a, shi wannan a cikin ruwa yake, kuma komai nashi daban yake da na duniyan nan.
Komai nashi daban. Yace idan nace na duniyar nan, wato makaman sun sha babban da duk makaman da ake amfani da su a cikin ruwa, ita nata na daban ne. Saboda haka Allah ya ɗauka musulunci, ya kare mana wannan ƙasar da take so ta ƙwato mana musulunci a hannun wa'annan azzaluman da kuma wa'annan munafukan musulman da kuma wa'annan Yahudawan da suka shiga addinin musulunci, suka yi cuku-cuku da shi, suka rarraba mu, suka farraka mu. Allah ba ta nasara, kuma Allah ba ta ikon ƙwato shi. Kuma Ubangiji Allah tunzura American, Ubangiji Allah ya tunzura ta ta kai inda za a kashe ta, wato ai dugu-dugu da ita. A ci gaba da addu'a Ubangiji.
Wannan mutumin mu sa shi a cikin addu'a, mu sa shi, ya nemi kyautata mana. Da haka muna mushi addu'a ta alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya ba Nijar lafiya da zaman lafiya. ‘Yan uwa, irin waɗannan su ne za mu yi nazari mu gane ba korar Faransa ba ne ke da mahimmanci. Ka a kori Faransa a ga kai ma da kake ɗan ƙasar ya cancanta a kore ka, domin irin abin da Faransa take kana yi, to me bambanci? Ba zai yi ba sai da mutane masu gaskiya, sai ma in maƙaryatan masu daina. Wannan masu son hutun wanda baka iya komi, kana jiran projet ta zo ta baku kayan banza, sai ka tashi. Ƙananan sana'o'i da manyan sana'o'i sai an inganta su, kuma sai an sha wahala ake shan daɗi. Fa inna ma'al usri yusra. Bayan tsanani sai sauƙi, amma ba a taɓa samun sauƙi ba sai an ji tsanani. Ba a taɓa cin nasara ba sai an yi haƙuri. Ba a taɓa ganin buɗi ba sai an samu ƙunci, saboda bakin ku bai da birki. Yanzu daga an fara wani abu kaga ba yadda kake so ba, to za a ji tsinuwa daga gare ka. Daman mu ɗabi'an mu, wannan ya tsine ma wannan, wannan ya tsine ma wannan, wannan ya ma wannan baki, wannan ya ma wannan baki. To duk bakin sai ya haɗu ya kama mu. To ka tsine ma ɗan uwanka, shi ma ya rama, dukan kun tahimi da Allah. Wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ba ce. Waɗannan shaiɗanu 'yan siyasa, 'yan demokuraɗiyya, mu bar ɗaukan karantar wasu, mu ɗauki karantarwa ta Alƙur'ani ta haƙuri da amana. Kar ka ɗauki kowane ɗan siyasa da ya ƙware da siyasa ka ɗauka mai amana ne, ƙyale shi. Amana tana cikin Ƙur'ani da hadisi. In ya iya, ya iya, in bai iya bai zo a koya mishi. Amma ni demokrat ne, na iya amana, ina binta sau da ƙafa. Yau ai akramakallahu, ai ku ne ake gudu, ai irin ku ne miyagu. Allah sa mu gane, Allah yi mana albarka, Allah zamna da mu lahiya, Allah ka shiryar da mu, Allah ka gafara ga mana gafara. Abinda nake so ƴan uwa, mu ci gaba da wato haɗa kai da mu da ƴan uwanmu na Najeriya, muna kuma ayyuka na alkhairi, da fatan Allah yi mana albarka, Allah zamna da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.